أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin baiwarsa da iyawarsa da ya sake ba mu dama muka dawo wannan wurin domin ci gaba da yi wa kawunanmu nasiha da kuma sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya, domin kula da abubuwan da suke gabanmu, shine gyara ayyukanmu da maganganunmu da ɗabi'u, domin tafiyar da take gabanmu shine zuwa lahira. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara. Allah ya ba mu ikon gyara miyagun ayyukan da muke yi, wanda ko muka aikata wanda ba na ƙwarai ba ayyukan. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe muna, ya muna gafara, wanda muka aikata na kirki kuma Allah ya karɓa muna, ya sa su a cikin mizani na hasana namu. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marigayenmu kuma dukkanin musulmi Allah ya musu gafara. Insha Allah karatunmu zai dora inda muka ajiye a satin da ya shige. Muna cikin kabira na 26 wanda ake magana kan zalunci. Allah ya muna gafara. Za mu tashi inda muka ajiye a wancan satin wanda ya wuce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min adh-dhulmi an yastajira ajiran aw insanan fi amalin wala yudhihi ujratahu. Yace yana daga cikin abin da yake zalunci, ba wai in ana tare da mu abin da muka karanto dai suna da yawa, abin da ya shafi abin da yake zalunci, wanda karatun da muka fito ya nunar cewa shi zalunci idan ka yi shi, abin da ka cuta ɗin nan, Allah yana so a tuba masa, a ta istighfari wurinsa domin ya yafe zunubai. To amma zaluntar mutum, ko kafuri ne ko dabba ne, balle fa musulmi, to ko da ka istighfari wannan ba zai zama cikin abin da Allah zai gafarta maka ba, kamar yadda karatu ya bayyanar inda muka fito. Sai dai ka koma ka nemi yafiya ta wanda ka cuta ɗin nan idan wuri bai kure ba. To inda matsala take, idan wuri ya kure, wato kai ka mutu, kai da kai zaluntar, to an samu babbar matsala kenan. Sai ko in shi wanda ka cuta din ya san ka cuce shi din, da ka mutu ya ce ya yafe maka, ko kuwa shi ya mutu din, to shi ma an samu matsala karama, ba kamar wancan ba. Domin shi ya mutu kana da rayuwa, to an nunar da akwai wanda za ka bi ko ba magadansa, ko yi masa sadaka da wannan abin idan ba shi da magada, cewa ladan zuwa wurinsa. To ka karamar matsala ne bisa kai ka riga ka mutu. To ya ce wa min zulmi an yastajira ajiran, Aw insanan, yana daga cikin abin da yake zalunci, wa min zulmi, yana daga cikin abin da yake zalunci, an yastajira ajiran, mutum ya sa wani dan kwadago ya sa shi aiki. Ka nemi wani mai aikin ƙarfi ka sa shi aiki. An yastajira ajiran aw insanan fi amalin, kai sufarin wani a cikin wani aiki, bayan ya yi sufarinsa ya yi masa wannan aiki, wala wudihi ujratahu, kuma ya ƙi biyansa, ya ƙi biyansa. To wannan fuskokin suna da yawa, amma wannan idan dai an fahimta, to kowanne aiki ya shiga, wanda ka sa aiki amma baka biya shi kuɗinsa ba, sawa'un noma ne ko wanne irin aiki dai, ko ya ka yi jinga da shi ne gina maka rijiya ya tona maka, ko ya maka wanki ko niƙa, wa ka ɗauke shi ne idan kai maka sharan gida ka dinga biyansa ko wata-wata ko dai kwanukan da ka ɗiba. To wannan dai yana da ma'anoni da yawa. Ko da wani mai karantarwa ne ka ɗauka ka ce dinga karantar da 'ya'yanka kullum ga abin da za ka bashi, ko kuma duk wata ga abin da za ka bashi, to sai ka ƙi bashi, shi ma ya shiga ciki, tun da ka yi ijaransa ne, kun yarjejeniya ga abin da za ka bashi. Ko likita ne ka sa shi aiki, kila kai baka da lafiya, ko yaron ka bai da lafiya, ko dabban ka bata da lafiya, don shari'a ta yarda da a yi jinga da likita ya yi likitanci. Idan an warke kuma an san ba shi ke warkarwa ba, Allah ke warkarwa, amma tun da aikinsa ne Allah ya ba shi wannan damar, to yana damar ya yi jinga game da likitancinsa, cewa inda an warke to za a ba shi kaza, ko ciwon haure, ko ciwon kunne, ko idanu, ko ƙafafuwa, ko karaya, ko abin da ya kama da wannan, duk shari'a ya yarda da a yi jinga. To sai kuka yi jinga, ya yi maka wannan abin kuma aikin ya cika, wato ya yi ma aikin idanun misali, kuma aka samu lafiya, to sai ka ƙi biyansa, wannan ya shiga a ciki. Ko duk dai wani aiki, ko gwamnati ta saka aiki, ta baka ofis ko wani aiki wanda an baka lokaci wanda za ka dinga zuwa, kai kuma sharaɗi ka cika ƙa'ida, kar ka saba, kai mata aikin ta kamar da ta baka umarni. To sai lokacin biya yi ko mutum ya ƙi biya, wanda ya saka aiki ya ƙi biya, to haƙiƙa zalunci ne babba wanda lahira Allah zai hukuba a kansa, sai an ɗebo haƙƙin wanda ya wannan wahalar aikin, sai an biya shi haƙƙinsa. Kai da ka sashi aikin nan ba ka da kuɗin biyansa a lahira, to shine karatun da muka fito nunar, za a ɗebo ladanka ne a biya shi kuɗin aikin sai da ya maka a duniya, tunda a lahira ba kuɗi wanda za a biya. To in wanda suke biyarsa bashin sun yawa ba a samu aka biya ba, ga ladan ya ƙare, to shine za a kwaso zunubin wancan da aka sa aikin ba a biya shi ba, to sai a laftawa wanda ya sa aikin wannan, kaga zunubin sai ya rage kenan, Allah ya kiyaye mu. To wannan yana da cikin shi ma sashe na zalunci, ka sa mutum aiki na ƙarfi ko wani irin aiki ne wanda ka sufartar da shi, kuka yi jinga da shi, ya yi maka aiki kuma ka ƙi biyansa, zalunci ne babba, kaba'ira ne. Lima thabata fi sahih al-Bukhari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala Thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamati, rajulun a'tabi thumma ghadar, wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu al-amal wa lam yu'tihi ajrahu. Abin da yasa wannan ya shigo cikin abubuwan da suke zalunci babba, kaba'ir, wanda akwai haɗari game da shi, don abin da ya tabbata fi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya faɗa, ya ce ya Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan faɗa ranar kiyama, ko kuma Allah ne yakan faɗa tun kamin a je ranar kiyama din. Allah yana faɗa, wato ya zama hadisul qudsi kenan. Thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyamati. Allah ya ce mutum uku ni zan yi shari'a da su ranar kiyama, ni ne lauyan waɗannan mutanen, ni da ni za a yi shari'a. Wato ba haƙƙin Allah ne ka taɓa ba, haƙƙin wansu ne ka taɓa, amma shi Allah to shi ne wanda zai tsaya wa wanda ka taɓa wa haƙƙin a lahira. Kai da ka cuci wannan mutumin ka taɓa haƙƙinsa, da kai da Allah za ku yi shari'a. Kamar Allah ya karɓan mu wancan mutumin shari'a, da shi za a tsaya a yi shari'a, kuma shi ne alƙali ba, kar ka manta shi ne alƙali. To amma dalilin da ya sa Allah zai karɓa wa wancan mutumin ya zama da shi za a yi shari'a don ya bi kadin haƙƙin kai, ya zama maka lauya, saboda a duniyan nan lokacin da wannan mutumin ya cuce ka, kai ba ka da wanda zai taimake ka banda Allah. Saboda ka ce Allah ka bi mai haƙƙina, Allah ya isa ko Allah ya isa mini. Allah ce to zan ishe maka ko ka sa ni in zama lauyanka kenan ko to na karɓa, zan zama lauyanka. To mutum ukun nan mu saurare su mu ji. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya mai da hankalinsa kar ya zamo cikin uku ɗin nan, don shari'ar ba ta wasa ba ce. Wanda ka cuta ɗin da ke gani ba wani ba ne, to Allah shi ne gatansa. Saboda haka lahira sai Allah ce jaye, bari in yi shari'a da shi wanda ya cuce ka. Ba a duniya yana ganin shi mai ƙarfi ne, mai izza, mai mulki ne ko, to duk wannan ai sifofi na ne. To ina da ƙarfi, ina da izza, ina da mulki, saboda haka ya zo mu yi shari'a, kai zauna sai na gani da ni da shi waye zai kayar da wani. Na ɗaya, rajulun a'tabi thumma gadara, mutum wanda ya bayar da abu, abin da ake bayarwa saboda ni, ya bayar gaban jama'a su gani kamar ya bayar saboda ni, amma ya yi yaudara, bai bayar saboda ni ba. Ko sadaka ne ko kyauta ne, mai bara ko mai roƙo ya zo amma ka bashi don waɗansu su gani su yaba ka, ko a'a ibada ne wanda ake yi saboda Allah, domin sadaka ne da kyauta ai duka ibada ne. Sai ka zo kai wani ibada gaban jama'a don ka burge su, wannan ibada ko ka ɗauki sallah ko azumi, ka yi sallan nafila don mutane su gani, ko ka zo ka ɗauki azumin nafila don mutane su gani, ko ka ne ga mutane ai ina azumi ne, azumi nake. To wannan azumi Allah ya ce azumi nawa ne, ni ke sakawa da shi. To sai kai azumin kamar na nafila ne, amma na farilla ai ka ga dole ka faɗa, ko ka faɗa ba laifi, dama shi farilla bayyanawa ake yi. To shi ma idan riya ta shiga can, akwai inda riya take shiga wurin shi farilla ɗin. In riya ta shiga a can, to Allah ne ya sani. Ka zo kana ririta mutane, ai ni azumi nake yi, ko ka ɗauki azumin nafila ka dinga biyar mutane da Allah na ku taimaka min da abin buɗe baki na azumi ne. To wannan ka yi yaudara kenan. Domin Ba ka da abin buɗe baki, me ya kai ka ɗaukan azumin nafila? Ai ba dolan ka ba ne. Maimakon ka je ka yi azumin nafila, ka je da ƙarfin nan naka mana ka nemi abin da za ka ciyar da kanka, ya fi ka yi azumi. To amma ka ɗauki azumin nafila ka zo kana neman mutane wai su taimaka maka da abin buɗe baki, to wannan ka ba Allah, sannan ka yaudari Allah. Amma shi azumin farilla dole ne ka yi. Saboda haka ko ba ka da abin buɗe baki, dole ka ɗauki azumin farilla. In ka ɗauki azumin farilla lokacin buɗe baki ba ka da, shi kenan lalura ta zo kenan, sai ka je ka nema wurin bayan Allah musulmi su taimaka ma za ka buɗe baki. Wannan ba kai laifi ba, shi ma kar ka mai da abin sana'a. Wannan na ɗaya kenan. Wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, da mutum wanda ya sayar da ɗa ya kashe kuɗinsa. Ɗa ka sayar da shi ko ka mai da shi bawa, ka je ka ce bawa ne kuma ɗa ne, shi bai da damar ya yi magana. In ya yi magana wataƙila bala'in da zai haɗu da shi ya fi na a sayar da shi ɗin, sai ya haƙura ka sayar da shi yana ba yana ɗa, amma da sunan bawa ka sayar da shi ka kashe kuɗi. Ko a'a, irin abin nan da mutane suke yi, Allah ya kiyaye mu, da Allah ya kamu na zamani, a kawo mutum aje a yi ciniki a saida shi. To wannan duk mai wannan ɗabi'a ya je lahira, wallahi da Allah za su yi shari'a. Don wannan da ka sayar ɗin nan, ai da yana da dama, ai ba zai bari ka saida shi ba. To karin yayi shi ne, ka nuna kai mai izza ne, mai mulki ne, mai bindiga ne, mai ƙarfi ne, shi yasa ka sayar da shi ya haƙura. Kaga yanzu irin abun nan da yake gudana na kidnapping ɗin nan, mutum gabansa ake cinikinsa, dubu miliyan kaza za a bamu, a'a ai ba mu da miliyan kaza, shi ma bayi da, ai ta ciniki, ai ta ciniki, kaga an saida shi ne fa. Ko idan ba a ba da kuɗin ba, to mutumin ya halaka. To wannan sana'a ba ta yi kyawu ba. Muna kira don Allah masu wannan sana'a su yi haƙuri, su aje wannan sana'a, su zo su nemi sana'a wanda ba irin wannan ba, ta halalinsu, domin a gudu tare a tsira tare. Dukkanmu kowa da kowa lahira ya tafi, zai tafi, kuma ba wanda yake musu zai tafi lahira. To kuma wallahi Allah sai ya bincike a kai. Kuma wannan duk wanda aka saida ɗin nan, wallahi sai an biya su a lahira. Saboda haka muke nasiha, idan Allah ya sa mutanen sun ji, ko mai nufin ya yi hakan nan, to ya tuba wa Allah, ya ji tsoron Allah. Zai mutu ne fa, ko mutuwan nan tana akan kowa, ba wanda yake shakkar mutuwa. Gabanka mahaifinka ya mutu, ko mahaifiyarka ta mutu, ko ka tashi ba su, ina suke, ka san kana da su dole sai da aka haife ka ka zo, amma ba su, ya aka yi sun mutu ne, suna ina? Suna lahira. Ko yannanka, ko kannanka, ko danginka, ko yan uwanka, ko abokinka, gabanka dai ma an mutu din, ka gani, ashe ko ka san kai ma za ka tafi. To ashe kuwa Bahaushe yakan ce wai tafiyar da bata da fashi, ai zaman baya baya maganinta. Saboda haka irin wannan yake sa mutane su ji tsoron Allah, su shirya da Allah, saboda gobe kiyama ɗin nan abin da za a shi gaban Allah. Ko muna roƙon Allah, irin masu wannan ɗabi'a, Allah ya hore musu waɗansu sana'o'i wanda za su kama su yi laluran kansu, wanda za su samu kuɗi fiye ma da yadda suke samu a cikin wannan haraka ta kidnapping ɗin. Allah ya hore musu hanyoyi da za su samu su biya bukatocinsu, har ma su taimaka ma waɗansu ba tare da hanya ta sayar da mutane ba. Mu kuma Allah ya kiyaye mu da duk sauran jama'a, Allah ya kiyaye su gaba ɗaya, albarka annabi. To wannan dai yana daga ciki, rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu, wa rajulun istajara ajiran, da ko mutum wanda ya sa wani mai aiki, ya sa shi aiki, ko ɗinkin tela ne ka sa shi, ko wankin tufafinka ne, ko noma ne, ko dai wani abu wanda ka sa shi, ko ya manika, ko dai duk dai abin da ka sa shi aiki dai, ko da Menene ma dai, ko gyaran waya ne ka bashi, fastawfa minhu al'amal, ya ƙare masa aikin, wani yudihi ajrahu, ko bai biya shi kayan biyansa ba, kuɗin da suka yi jinga ko bai biya shi ba. To lallai tun daga kibiyansa kaga da yana dama sai ya karɓa ƙaharan tilas ka biya shi abinsa. To tun da baya da dama sai ya ƙyale ka, ya ce Allah ya isa. Ko ka guje, irin abin nan da ake yi idan abu ya zama kaɗan aka zo ana aka rufe mai saya mai saidawa, kaga da yawa ga an zo sayan kayayyaki an rufe mai sayarwa, baya gane wanda ya bayar da kuɗi, baya gane wanda bai bayar ba. Wani sai ya rutsa a nan sai ya karɓi kayansa a shago sai ya gudu bai biya kuɗin ba. To kaga shi bai da dama da karɓi kuɗin ne gurin ka. To lahira kai da ka guje da kayan sannan ka bi wurin jama'a sun yawa, ka ɗauki kayansa kamar ka biya ka tafiyarka, to kana cikinsu. Allah kiyaye mu. To wannan su ne mutum uku waɗanda mutane duk mai irin wannan ɗabi'a ya buɗe kunne ya ji ya san da sani lahira da Allah za su yi shari'a. Shi wannan da aka cuta, to Allah zai ce ka jayi ka bari, ni ne lauyanka, ni zan bi kadin haƙƙinka in karɓo ma abinka. Allah kiyaye mu. Wa kadhalika idza zalama yahudiyan aw nasraniyan aw naqasahu aw kallafahu fawqa dhaqatihi aw akhadha minhu shay'an bighairi dibi nafsihi huwa dakhilun fi qawlihi ta'ala ana hajijuhu aw qala ana khasmuhu yawm al-qiyamati. Kuma ukun nan da kajiya wanda hadisi ya kawo, to yana daga ciki abin da za a yi ta'alika a kai. Kazalika shi ma yana daga ciki zalunci wanda Allah shi ne zai zama da shi za a yi shari'a, shi zai karɓa wancan da aka cuta haƙƙinsa, ya karɓo masa haƙƙin shi, ya yi shari'a da kai da ka ci haƙƙinsa, ya karɓo haƙƙin ya biya wannan mutumin da aka cuta. Shine idza zalama yahudiyan, idan mutum ya cuci ya zalunci wani ba yahude aw nasraniyan ko wani ba nasari kirista. Karga ce ai wannan ba musulmi ba ne, bari in sa su aiki in ƙi su. Ka kai gyaran rediyo ko gyaran firjin ko gyaran air condition ko wani abu wanda yake suna aiki a kai, ko su yi maka walda ko wani abu, sai ka ku yi jinga kuɗin biyan su sai ka ƙi biya, ai ba musulmi ba ne. To wannan karga ce wai ba musulmi ba ne, idan an je lahira ba Allah bai damu da ba musulmi ba ne, haƙƙinsu ne dai sai ka biya su. Allah shi zai zama zai bi kadin haƙƙinsu ya karɓa musu abinsu. Aw na ƙasahu, koko ya naƙasar da wannan mutumin, naƙasar da shi shine ko ka tauye masa haƙƙi, yana ga haƙƙinsa, ko a wurin jarrabawa ne a makaranta, to tun da shi ba musulmi ba ne bari ka kayar da shi ka aza wani musulmi a kai, kuma shi ya ci jarrabawa ɗin, to ka na ƙasar da shi, to Allah zai bi masa kadin haƙƙinsa. Karka ce ai ba musulmi ba ne. Aw kallafahu fawqa taqatihi, ko ka aza shi a aiki wanda baya iyawa, domin kai musulmi ne suna ƙasar ku, ku musulmai, saboda haka bari ku tsangwame su, ku tilasta su, ku wahalar da su abin da ba sa iya ku ce sai sun yi saboda kun rinjaye su. A'a, in kai haka to zaman su ba musulmai ba ba zai hana Allah ya karɓi haƙƙin su ya biya su ba ranar kiyama, kuma shine zai tsaya musu, da shi za a yi shari'a don a karɓi haƙƙin su a ba su. Aw akhadha minhu shay'an bi ghairi dibi nafsihi, koko ka karɓi wani abu hannunsu ba tare da suna so ba, ƙaharan tilas ka karɓa, tunda kai musulmi ne, kai ɗan ƙasa ne, su ko ba 'yan ƙasa ba ne. Fa huwa dakhilun fi qawlihi ta'ala, to duk wannan ya shiga cikin bayanin wancan hadisin da muka karanto yanzu na ana hajijuhu, wanda annabi ya ce ni, Allah ya ce ni zan Zan tsaya in hujjace wancan. Aw qala ana khasmuhu, ko ni zan yi shari'a da shi wanda ya cuta ɗin nan, in karɓo haƙƙinsa shi wanda aka cuta, in biya wanda aka cuta din yawmal qiyamati, ranar kiyama. To kaga nan ana nuna muna cewa tsakaninmu da su Kirista, Yahudu da Nasara, kaga ba faɗa ma kenan, kaga zaman lafiya ne. Saboda haka ba dalili na ce wai ana rikici tsakanin musulmi da Kirista har balle ma a kai zub da jini. A'a, babu wannan, babu. Kaga ma haƙƙin su ma in ka taɓa sai ka biya. To haka mu ma in suka taɓa haƙƙin mu a inda suke da mulki, shi ma haka za a yi ranar kiyama.